Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau da gani shirin namu ya yi babban kamu. Wato yau muna tare ne da fitaccen shehin malamin addinin musuluncin nan, wato Sheikh Halliru Umaraya, a inda za mu gudanar da wannan program ɗin da tare da shi. A akramakallahu, barka da warhaka.
Yau barka ka dai masu kallonmu da sauraronmu, barkan ku dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am. To akramakallahu, tambayar mu ta farko a wannan shiri namu na yau shine za mu tattauna ne akan almajiranci.
Na'am.
Wanda yanzu wasu hukumomi ma ke ta ƙoƙarin ganin cewa an dakatar da shi, musamman shi karatun tsangaya.
Na'am.
To akramakallahu, za mu so kama masu kallon mu bayani menene ma almajiranci, kuma sannan a ina ne almajiranci ma ya samo asali.
Na'am.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين وصحبه جميعا حق قدره ومقداره العظيم. Masu sauraro da kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, ita kalma almajiranci, wato asalinta kalma ce ta Larabci, wato daga almuhajir ne, wanda ya hijira, ma'ana wanda ya bar wani wuri zuwa wani wuri. Shari'a in an ce almuhajir, wanda ya hijira, wato yana ɗaukar wanda ya bar gari wanda yake ba na musulunci ba ya tafi zuwa gari na musulunci. Sannan yana ɗaukar mutumin da ya bar wani gari da aka hana shi yin addinin musulunci zuwa wani gari, ko da garin ba na musulmi ba ne, amma a wancan garin an bar shi ya yi addininsa. To wannan a shari'a shi ake kira wanda ya hijira. Kamar misali, a na farko za ka ga Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, lokacin da aka ringa ƙuntata masa da shi da sahabbai tsawon shekara 13 da yana wa'azi a garin Makka. To sai Ubangiji ya umarce shi ya bar garin Makka ya koma Madina. Da ya koma Madina, sai zamana dukkan abin da yake na addini wanda aka hana shi a garin Makka, sai ya samu daman yi a Madina. To kafin nan kuma an yi hijirori guda biyu. Wato daga garin Makka annabta na da shekara 5 zuwa garin Habasha, garin da yanzu ake kiran shi Ethiopia. Sannan kuma annabta na da shekara 6 aka ƙara yin irin wannan hijira ɗin. Wannan sahabbai ne suka yi. To sai zamana duk mutumin da kuma ya bar garinsu ko ƙauyensu ko unguwarsu ko gidansu ko layinsu ya tafi wani wuri domin neman ilimi, to sai ana ce mashi ai wannan shi ma wanda ya hijira ne. Wato kaga ya bar wani wuri zuwa wani wuri. Sai dai shi wannan ba addini aka hana shi ba, a'a, ya tafi ne ya nemo ilimi. To sai ake kiran shi almuhajir. To ana nan ana nan sai Hausa suka mai da abin almajiri. To da haka a yanzu in an ce almajiri, abin da ake nufi shine mutumin da ya bar wani wuri zuwa wani wuri domin neman ilimin addinin musulunci. To tunda ilimin addinin musulunci ko ana fara shi ne da sanin Alkur'ani, to sai zamana kenan duk wanda ya bar wani wuri zuwa wani guri domin neman ilimin Alkur'ani, daga baya kuma sauran fannuka na ilimin addinin musulunci, sai ake ce mai almajiri, lura da ya bar wani wuri zuwa wani wuri. To da haka kuma sai abin ya ƙara faɗaɗa, duk wanda ma yake neman koda ilimin zamani ne, to sai ake ce mishi almajiri.
Za a kiran shi.
Yanzu misali ko fannin injiniya mutum yake nema a ilimin zamani, to kaga shi yanzu wannan almajiri ne na injiniya. In likita ne, wannan almajiri ne na likitanci.
Likitanci, tabbas.
Idan ilimin tattalin arziki yake koyo, to kaga yanzu shi almajiri ne na ilimin tattalin arziki. To a wannan magana da muke ko a wannan gaba, duk wanda ka ji an ce masa almajiri, A yadda ake maganar nan, wato ana nufin ne wanda ya bar wani wuri zuwa wani wuri, ko kuma a'a bai bar wani wurin ba ma. A'a, yakan bar gidansa ya tafi wani guri domin neman sanin Alƙur'ani.
Na'am.
Tun daga sanin haruffansa ya zuwa haɗa baƙi, ya zuwa iya karantawa, ya zuwa har ya haddace, ya zuwa kuma ma har ya iya rubuta shi.
Na'am.
To wannan shi ake kira almajiri.
Na'am.
Akwai bambanci tsakanin mabaraci da almajiri, wanda yake daga baya maji.
Da almajiri. Na'am.
To sai ɓangare na biyu na tambayar taka shine cewa yaushe aka fara almajiranci kuma a ina aka fara, wato a nan ƙasanmu Najeriya kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
To a nan Najeriya wato an fara almajiranci, wato koyon ilimin addinin Musulunci ta hanyar koyon wato Alƙur'ani. An fara shi ne wato miladiya 1086.
Na'am.
Yau tunda muna miladiya 2021 ne, wato kaga shekara 935 kenan da farawa.
Da ɗaya.
Lokacin da aka fara ma ba a haifi babban waliyin nan ba, Shehu Ɗan Fodiyo, Allah shi ƙara masa yadda.
Na'am.
Domin sai da aka shekara 668 ana almajiranci sannan aka haifi Shehu Ɗan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu.
Na'am. Na'am.
Na'am, saboda haka a nan Najeriya yau almajiranci a lissafin shamsiya shekarar shi 935 ana yi.
Na'am.
Na'am.
To akramakallahu, duba ga cewa an shigo wani yanayi da wasu hukumomi ke ganin cewa wannan almajirancin na ɗan kawo matsaloli ko tsaiko ga lafiyan al'umma.
Na'am. Na'am. Na'am.
To menene ma fa'idar karatun tsangaya a cikin al'umma?
Na'am. To shi karatun almajiranci ɗin nan, karatun allo, wato karatun neman sanin Alƙur'ani ɗin nan, wato fa'idarsa ba ta da iyaka.
Na'am. Na'am.
In ka duba dai za ka gani a duniyance ma fa'idarsa ba ta da iyaka.
Na'am.
Misali lokacin da Turawan mulkin mallaka suka zo ƙasar nan, to suna buƙatar mutanen da suka iya rubutu da karatu saboda a riƙa rubutawa sarakuna wasiƙa.
Da karatu, na'am.
Sannan in kuma su sarakunan ko wani ya rubuto wa Turawan mulkin mallaka wasiƙa, tunda ba da yarensu zai rubutu ba, bai jin Turanci.
Tabbas.
Ko?
Na'am.
To sai a sami almajirai na allo su suke karantawa Turawan wasiƙa. Sannan kuma su suke rubuta wasiƙa a madadinsu.
Na'am.
Domin tun kan Bature ya zo, ka san na faɗi cewa an fara karatun ne miladiya 1086.
Da 86, na'am.
Kan ya zo ya kafa makarantarsa ta boko kenan da shekara 779 a nan arewacin Najeriya.
Na'am.
A Najeriya kuma gaba ɗaya wato kan ya kafa makarantar boko ta farko da shekara 757.
Na'am.
Wato a nan arewacin Najeriya sai da aka shekara 700, 779 ana yin karatun allo ba boko.
Na'am.
To a wannan lokaci masu rubutu da karatu almajiran ne. To da haka sai Bature da ya zo, wayanda shi Bature yake so ya rubuta wasiƙa ba su jin yaren shi.
Eh, tabbas.
Shi kuma in zai rubuta bai jin yaren su, balle iya rubuta da yaren da za su ji.
Ba a jin yaren juna.
Ya ba jin yaren juna.
Na'am.
To sai aka sami wasu almajirai su sun iya rubutu da karatu da ajami. To shikenan sai Bature ya sa su rubuta wasiƙa zuwa sarki kaza. Shi sarkin kuma a garinsa akwai almajirai su ma.
Na'am.
In an kawo ko shi ya karanta ko ya sa wasu su karanta mishi. To shi kuma Bature in an rubuto masa sai ya kira almajiran Ƙur'ani ɗin nan, almajiran allo, sai su karanta mishi.
Su karanta. Na'am.
To da haka kaga almajircin nan ya ba da gudunmuwa mai yawa wajen samar da ma'aikata ga Turawan mulkin mallaka.
Na'am. Tabbas.
Wannan ta wajen harkar duniya kenan.
Na'am.
Sannan kuma ta wajen ɓangaren sana'o'i. Su almajirai a wancan lokaci za ka ga ranar Alhamis da Juma'a tun da ba a karatu, wanda yake har yanzu haka ne. To sai zamana suna koyon sana'o'i domin su riƙa samun abubuwan da za su tafi da rayuwarsu da shi.
Na'am. A dogara da kai. Na'am.
Yauwa, dogaro da kai.
Na'am.
Sukan yi ɗinkin hula.
Sukan yi ɗinki na keke, sukan yi saƙa, sukan yi haƙar rijiya da yasan rijiya, sukan yi yankan ƙumba, sannan sukan yi wa riga ado, abin da ake kira kwaɗo da linzami, sannan sukan yi aiki na dukanci na takalmi da kuma wanke takalmi. To duk waɗannan sana'o'i a wancan lokaci, kuma har yanzu ma sana'a komai ƙanƙantanta a idon mutum ne take da ƙanƙanta, amma in dai ba haram ba ne, to a wurin Allah tana da daraja. To a wancan lokaci almajirci ya samar da sana'o'in hannu ga al'umma. To sai zamana mutan gari waɗanda ma ba almajircin suke ba sukan zo gurin almajirai su koyi ɗinkin hula, su koyi ɗinkin keke, su koyi ɗinkin kwaɗo da linzami, su koyi gini, su koyi yasa da haƙar rijiya, sannan kuma su koyi abin nan wanke hula, sannan da yankan ƙumba da makamantan waɗannan. To kaga ta wajen wannan almajirci ya samarwa da ɗimbin jama'a sana'o'in hannu.
Tabbas.
To da haka ko yanzu ka ga masu ɗinkin hula, to almajiran masu karatun allo ne.
Alhamdulillah.
Asali can a wurinsu aka koya. Haka ɗinkin keke, haka ɗinkin da ake yi cewa kwaɗo da linzami, haka shushana, haka dukanci na takalmi ɗin nan wanda mutum yana za a ce mai baduku da sauransu. Wannan ta wajen harkar duniya kenan. Sannan kuma sun samar da abinci sosai ga al'umma ta hanyar yin noma. Almajirci ya ba da gudunmawa wajen haɓaka sana'ar noma. Saboda za ka gani musamman lokacin damina, to malami yana da gona ko sarki na da gona, gonar jama'ar gari kuma da sauransu, sukan je su taimaka tun daga noma tun a zo har ga girbi, da suna yi, sun taimaka sosai wajen samar da abinci ga al'umma a wancan lokaci. Saboda haka almajirci abu ne wanda yake ya ba da gudunmawa sosai mai yawa. Da haka ne za ka ga ai Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ai kafin ma almajirci ya zo nan Najeriya ya faɗi cewa wato khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, aw kama qala alayhi salatu wassalam, wato wanda ya fi dukkan ku alheri shine wanda ya koyi alqur'ani kuma yake karantar da shi. Wato almajiri kenan da malaminsa, duk a cikin al'umma babu wanda ya fi su alheri, mutumin da ya koyi alqur'ani da kuma wanda yake karantar da alqur'ani. Na'am.
A gurguje, wani jan hankali za a yi ga hukumomi domin ganin dubi ko gyara akan maganan dakatar da karatun tsangaya, karatukan tsangaya?
Abin da zan jawo hankalin hukuma a kai shine cewa babu wata hukuma a duniya da ta fito ai ɓaro-ɓaro ta ce karatun nan ba shi da kyau. In ka duba dukkan abubuwan da suke magana a kai, suna magana ne akan hanyar da ake bi ana neman karatun. Na farko suna yawan magana akan bara. Sannan suna magana, wato bara shine ma'ana bara shine ka mabuƙaci ya tambayi abin da yake da buƙata. An ce mabuƙaci ba masoyin abu, ma'ana da buƙata ce ta sa shi kuma bai da shi. To in ya tambayi wani ya taimake shi, ya yi bara kenan. So wannan bara tana da kariya ma a wurin Allah. Mai yinta ko tsawa Allah ya ce kar a yi mai, wa amma sa'ila fala tanhar. Amma mai bara kar ka yi mai tsawa. Wato wanda larura ce ta sa shi ya yi. Amma wanda ya mai da abin sana'a kuma, to bara mummuna kenan. Allah baya son ta, annabi bai so. Da haka annabi yake cewa wanda yake tambayar mutane zai zo ranar lahira fuskar shi ba nama. Wato ana nufin wanda yake tambayar mutane ba don larura ba, ya mai da abin ya zama sana'a a gare shi.
Sana'arsa, ba ni ba ni ba.
To su gwamnatoci za ka ga suna magana akan bara. Ba sa son almajirin allo ɗin nan yana bara. Suna magana akan cewa yaran nan da suke koyan Alƙur'anin nan ba sa haɗawa da ilimi na zamani. Sannan suna magana akan cewa yaran nan wasunsu ƙanana ne, shekarunsu ƙanana ne, bai kamata ce an raba su da Da iyayensu ba.
Iyayensu.
To saboda haka in ka duba gaba ɗaya ita hukumar, tunda ba tana cewa karatun ne ba shi da kyau ba, ko to bai kamata ta zo dan ana bara, dan ana kawo yara ƙanana, dan kuma yaran ba sa karatun zamani, dan yaran suna zama wuri su kwana guri mara kyau da sauransu.
Waɗannan abubuwan take duba. A cunkushe ƙila.
Yaran ko yau a cunkushe, sannan kuma yaran ka gansu ba takalmi, wasu suna cikin tsimma, suna cikin ƙazanta, ga gyambo tare da su, sannan kuma wasu za ka ga misali ba su da takamaiman wurin samun ma da za su ci abinci.
Na'am.
To da haka sai hukuma take ganin cewa a hana. To wannan kuskure ne hukuma ta yi.
Na'am.
Abin da ya kamata ta yi ba ta hana ba. Abubuwan da ta ga ana yin ba su da kyau a cikin neman shi ƙur'anin, to waɗannan abubuwan ya kamata ta yi ƙoƙari ya za a yi a kawar da su.
A saita. Na'am. Na'am.
Domin nakan ba da misali, ko shi ana wa yaro wanka sai zawo ko a cikin baho ko daron da ake mishi wanka.
Na'am.
To tunda ba a son kashi, to za a ɗauka yanzu da yaron ne da ruwan da bahon a zubar?
Ina.
Ko ai za a ɗauke yaron ne a sake ruwan.
Yaron za a ɗauke.
To tunda wannan shi ma Alƙur'ani karatun ba wai an ce ba a son shi ba ne. In aka hana gaba ɗaya, to ya yi daidai ne da yaro ne zawo a baho ana mai wanka, sai aka ɗiba da bahon da yaron da ruwan duk aka watsar.
Na'am. Duka. Na'am.
To shi ne hukuma ta zauna da su a makaranta Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Yaya za a yi ku riƙa karantar da yaran nan alhalin muna so ne su riƙa haɗa da ilimin zamani? Ya za a yi ku karantar da su kuma su haɗa da ilimin zamani?
Na'am.
Sannan ba ma son ƙananan yara. To sai hukuma ta ce to yanzu ba a yadda ba a sa yaro a karatun allo ta hanyar ma'ana a ɗauko shi daga garinsu a kawo shi wani gari sai ya kai shekara kaza.
Kaza. Na'am. Na'am.
Kuma a sa shekarun da hankali zai yarda da shi. Sannan kuma magana cunkoso, a ce to muna son yanzu kowane malami ya zamana cewa a makarantarsa kar a wuce ɗalibai kaza.
Kaza ga adadin da aka bayar.
Ga adadin da aka bashi, kamar misali a ce ko 40 ko 45 ko 50 misali.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan kuma tun farko duk wani wanda zai ɗau ɗansa ya kai shi gurin wani malami da sunan yana kwana a wurin malamin yana koyon ƙur'ani, to ya zamana cewa ya ajiye a wannan makaranta wani kuɗi da za a riƙa amfani da shi wajen samar wa yaron wurin kwana, da samar wa yaron abinci, da samar wa yaron sabulun wanka da wanki, da kuma idan yaron ba shi da lafiya ga kuɗi da za a nema misali a cira daga ciki a yi masa magani.
Na'am. Domin duba lafiyarsa.
Ma'ana iyakance wani kuɗi, duk wanda zai kai yaro makaranta kaza sai ya aje wani abu. Sannan kuma ya zamana cewa a yi doka, kai kuma malami kar ka yadda ko ba gaskiya ba ka karɓi almajiri in iyayensa ba su cika wannan sharuɗan ba.
Ba waɗannan sharuɗan ba. Na'am. To haka makallahu a gurguje, wani saƙo kake da shi cikin daƙiƙa guda 2 zuwa 3 ga masu kallon mu?
Na'am. Amin, amin. Saƙon da nake da shi ga masu kallon mu shine cewa mu ta addu'a Allah ya yi mana maganin abin da ke damun ƙasarmu Najeriya na rashin tsaro da sauran ƙasashen Afirka.
Na'am.
Sannan kuma su hukumomi su sani cewa abin da ya damu mutane a halin yanzu shine rashin tsaro, ba wai almajiranci ba.
Na'am.
Shi babban aikin gwamnati a tsarin mulkin Najeriya, sashe na 14 ƙaramin sashe na 2 ba, shine tsare rayuka da dukiya da kuma samo wa al'umma abubuwan walwala.
Na'am.
To don haka ta karkatar da kan, tunda masu mu akwai shugabanni, to su karkata ne zuwa ga abin da yake shine babban aikinsu, samar da tsaro ɗin nan.
Tabbas. Na'am.
Babu wanda ya taɓa fitowa ya ce almajiri ya zame mishi annoba misali.
Na'am.
Wannan shine. Na'am.
To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, duka-duka an muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu da shehin malamin addinin musuluncin nan Sheikh Halliru Maraya. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan sashi na Hausa Bakwai TV. A madadin wanda ya ɗauki hoto wato Muhammad MKI, sai kuma shi shehu malamin da muka yi wannan zantawa da shi, ni da na gabatar Yusuf Jibril Zizo nake cewa mu haɗa wani mako.